Kowane mutane 100, mutane biyu a cikinsu suna da kanjamau. Mu kuma mun zama mutane biliyon a Nigeria. So wato a cikin Nigeria muna da mutane miliyon sosai suna da kanjamau kenan. Sunana Salome, ni kuma nurse ce, ina aiki tare da organization sunan shi Planned Parenthood Federation of Nigeria.
Yau ce ranar yaƙi da cutar ƙanjamau. Ko za ki iya gaya mana dalilin da ya sa aka ware wannan rana?
An ware saboda gaskiya kanjamau ya riga ya sa damuwa tsanani ma mutane. Kuma duk da ana yin magana kamar bai isa ba. So an keɓe rana ne saboda a yi maganan sosai, a tattauna, a yi magana, a bincike me ya sa ma damuwan yana nan har yanzu, kuma me ya kamata za a yi don kar mu gan shi kuma. Gaskiya kanjamau bai zama abin da in ana da shi dole sai an yi mutuwa ba. Akwai mutane da shi kuma suna rayuwansu da kyau, amma sai dai sun sani cewa za su sha maganin su yanda ya kamata, za su kula ma jikinsu, su tabbatar cewa cututtuka kaɗan kaɗan nan su mura da ko malaria su waye waye ba su dame su ba, su ci abinci da ya kamata.
To, kamar su wane ne wannan cuta ta fi kamawa?
To kaga gaskiya kowa, amma musamman kagan yara, saboda su ma ba su da wayo, ba su san komai, ba su san yadda za su tsare kansu ba. So iyaye suna da wannan aiki sosai. In na mace, da misali, in na mace tana da shi, ta je asibiti awo, akwai yanda za su mata magana, akwai ababai da za a yi don a tsare yaro, kar yaro da za ta haifa yana da wannan kanjamau. Kuma ga lokacin girman yaro ma, waƴansu iyaye yanda suna bin da yara sai su amfani da kila kamar reza wanda da mama ta amfani da shi ko baba ya amfani da shi, yaro ya amfani da shi. Baba ma kila clipper za a je a amfani tare da wannan ma. Wallahi akwai yanda ya faru, iyaye ne da yaransu, sai kuma baban yana amfani da clipper ya amfani ma yaro, haka yaro ya kama kanjamau daga wurin baba. Na wata mata ma kila nata cin abinci, sai idan yanda ta ci nama sai ta sake ɗiba daga bakinta ta sa a bakin yaro. Ina amfani da waƴannan sani cewa ba hanya ɗaya ba ne ana samu, ba dole sai ya zama jini da ana gani ko ya zama ta wurin mata da miji sun sadu. Wannan yana nan kuma ya kamata a yi abin da ya kamata a tsare shi ta wannan hanya, amma akwai hanyoyi sosai. Kuma yau abin da muna yi kenan, kowa ya sani.
Wani idan aka ce yana da wannan ciwo shi kenan tashin hankali, ba kwanciyar hankali. Shin me za ki ce ma irin wannan?
Ai shi yasa yanda ka ce yaƙin kanjamau shine abin da ya zama. Ai kanjamau bai zama, zan ce da turanci tukuna, bai zama death sentence ba, bai zama abin da idan an kama to an mutu ko rayuwa ya ƙare. Magunguna suna nan, kuma idan an yi bayani, in mutum ya gane ya ne ya kamata ya sha magani, wani irin abinci ne ya kamata ya ci, ya ne ya kamata ya tsare kanshi, because idan kana da kanjamau akwai cututtuka sosai kuma suna nan a waje. Kuma abin da kanjamau yana yi shine yana sauka da yaƙin, muna kiran shi immune system.
Garkuwa.
Garkuwan jiki, na gode. Yana sauka da garkuwan jiki, saboda wannan sai iya kama duk cuta waya-waya haka. Kuma idan ya kama, kila wannan cuta da ya kama shine zai zama mishi da damuwa sosai. So idan kana da kanjamau, ka sani cewa rayuwanka zai iya ci gaba da kyau, kuma za ka iya yi lafiya. Ba wani ma da zai san wai kana da wani cuta. So a yi haƙuri a je asibiti, a yi magana da doctor, a yi magana da nurse, a sani cewa abin da ya kamata za a yi, sai a gaya maka ko a gaya miki.
Wani na iya cewa magungunan suna da tsada, ana samun wani tallafi musamman masu irin wannan cuta?
Gaskiya gwamnati suna kan ƙoƙari har yanzu. Idan an shiga ko ana kiransu primary health care, irin su asibiti ƙarami ƙarami da suna kowane anguwa, duk yanda an shiga yanzu za a gan primary health care, akwai su general hospital, akwai babban asibiti, ana bai da waƴannan magani da kyauta ne.
Yanzu da ake bikin wannan rana, menene kiranki ga masu wannan cuta da kuma waɗanda ba su da shi gaba ɗaya?
Waƴansu da suna da cutan ba su san cewa tsarewa da suna yi A hanya biyu ne. Ɗaya, suna tsare kar mutane su kama daga wurinsu, kuma wannan yana da amfani sosai, shine magana da muna yi. Na biyu, su ma za su iya kama wani irin kanjamau. Kanjamau yana da iri-iri, kuma kowa yana da ɗaya ne a lokaci ɗaya in ya kama. Amma in mutum ya ci gaba yana baya mai da hankali, yana dan waya-waya, yana kwana da mutane, ba amfani da condom, ba amfani da protection, ai zai iya kama wani irin kanjamau ya sake kara kan wanda yana da shi. Sai kuma akwai wasu cututtuka kuma da ana samu ba su zama kanjamau ba, amma akwai na hanta, hepatitis, akwai ababai kala-kala su gonorrhea, kuma dukansu saboda garkuwan jiki ya riga ya sauka. Idan an kama su, to ka gan zai sa damuwa sosai. So wasikan mu, ko zan ce maganan mu ne, a mai da hankali. Ko sakona shine kanjamau ya zama abin da ya kamata duka mu za mu sa hannu tare mu yi wannan yaki. In mun yi shi tare shine za mu iya mu fita da, shine za mu iya mu kaɗa shi. In kuma kawai yana yin nashi a nan, ba mu iya bai da duk ƙoƙarin mu tare ba, ba za mu iya da wannan cuta ba gaskiya. Akwai yanda an ce kaman kowane mutane 100, mutane biyu a cikinsu suna da kanjamau. Mu kuma mun zama mutane biliyon a Nigeria. So wato a cikin Nigeria muna da mutane miliyon sosai suna da kanjamau kenan. So mun riga mun ce gaskiya akwai magani da za a iya sha. Kuma wani da ina son in taɓa shine idan ko mutum ya sadu da wanda yana da kanjamau, kila ma ko an yi mishi ba da son ran shi ba, ko akwai magani muna kiran shi post exposure prophylaxis. Akwai magani da za a iya sha daga idan wannan, zan ce exposure, kila ko an sadu da wanda yana da kanjamau, ko kuwa jini ya shiga ta wannan hanya, ko reza, ko wani abu amfani da ya zama na wanda yana da wannan cuta. Akwai magani da za a iya sha a cikin kwana 3 da wannan abu ya faru. First 3 days, 72 hours, idan wannan exposure ya faru, a je ko primary health care ko general hospital, a je asibiti, a je a samu wannan magani, zai tsare kanjamau. So mu san cewa akwai hope, kawai yana aiki, kar mu gan kaman ya zama abin da idan an kama zai kawo ƙarshen rayuwa.
Thank you.